Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana da ɗaura ɗan ba. Sai kaga kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta tayin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Ba ta biyan halarci wanda kamata ba ta gani ba.
Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi
Ke ce? Ke malama, tambaye ki nake, me ya kawo ki? Da Allah yi mana shiru, dama me?
A'a Aminu, ba ta zo ganin shi ba? To ai gashi kin gan shi, kin ga halin da kika jefa shi a ciki. To ba bukatan ganin ki muke yi ba, za ki iya tafiya. A sauka lafiya.
Fita, jeki, dama ai ban mu gayyace ki ba, ba mu neme ki ba, jeki ki fita.
Soyayya ta gaske mai bai ci a wahal da shi ba.
Aikin banza.
Kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba.
Umma, wallahi da kin banni sai na kakkarya ta a nan gurin wallahi.
Ba fa sai ka karya ta ba. Ga wannan likita ne ya bada.
Zuciya.
Magungunan da za a siya.
To shikenan Umma. Ba damuwa Umma, bari in sauka ƙasa sai in duba.
To, Allah ya tsare.
Kai malam, PSG fa sun bani mamaki wannan lokacin.
Kai, wanne PSG? Ai abun kunya ma suka yi.
Abun kunya.
Abun kunya suka yi.
Ronaldo fa sarki ne fa.
To shi Messi hakimi ne?
Ronaldo dai sarki ne, kai ka sani.
Sala. Sala. Sala, Sala Haji. Sala.
Ita.
Ka ganta ta zo ta wuce ko? Sai wani tafiya take wani shamalo shamalo wanda ka san wahai ne. Ai macijin ƙaiƙayi ne. Sari ka noƙe.
Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai nauyi.
Lafiya galau.
Umma, Bilkisu fa?
Bilkisu ba ta nan.
Ta yi nisa ne?
Ta yi nisa don Bilkisu ta tafi Gwammaja.
To bari na jira ta.
Ki jira ta? A'a, ba a nan ba. Don Bilkisu ta yi nisa. Ta tafi Gwammaja. Kin ga kafin ta dawo ma ba yanzu za ta dawo ba.
Umma, to likaf ɗinta fa?
Likaf ɗinta ta tafi da shi.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Sai an jima.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
In ke ce da anjuman, kar ki kai mu.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta tayin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba.
Kuɗinka 15,550.
Subhanallah. Illa bai, wannan kuɗin da kake kira wallahi bana da su.
Me kake so maka? A mai da magungunan kenan.
A'a, kana ji, ba za a yi haka ba.
Kada bane an zo sayan magani babu kuɗi?
Samu rashi na rabu ne, kuma yana gunsa ne, mai addu'a ba ya taɓewa ya yi jiran lokaci.
Ai me da ita?
Eh, ina nufin ka bani magungunan na kai. In na kawo maka kuɗin ka sai in zo sai in karɓo ya.
Ki ma ka saba maka a gurin nan.
Amma
Ka gane dakta? Ka karɓa kawai. Tun da kaga har ya iya baka waya, matsalar tana da yawa ne.
To ma shikenan.
Wani hannun ga Allah baiwa a suna yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana daɗa ɗaura ɗan ba.
Na gode.
Ok, ba damuwa. Allah ya sauke.
Na gode. Ka rubuta yadda za a sha ko?
Sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba.
Masoyi daban, wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so ya yi ba. Ko da ya yi gaba, ban ji a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaskiya mai bai ci a wahal da shi ba. Ko kuma yaudara, dan ba za ya jure hakan ba.
To alhamdulillah hajiya. Eh, jikin nashi da sauƙi sosai. Ah, ina maganin da na ce a siyo mai?
Na tura ɗan uwansa ya je sayowa.
To shikenan. Ai alhamdulillah jikin nashi ma yayi sauƙi sosai tun daga shi ya fara ba. Shi yasa kika ga na cire mai oxygen din ma. Eh, ga numfashin shi ya fara dawowa ma.
To likita, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ai hajiya ba komai, aikin mu ne wannan, it is our primary assignment and our duty. Saboda inda ma an samu akasi ba ku kawo shi da wuri ba, ya shiga critical condition kuma da abin ba a sanya za a yi ba. To amma dai alhamdulillah, ba matsala wannan. Ah, buga ban file ɗin nan ko? Ah, wannan idan ya zo sai a sanar da shi ya zo ofis ya same ni ya kawo masu don in gani me ya kamata na ƙara mai akai wanda zai amfani da shi.
To.
Da Allah idan masu dubiya sun zo a sanar da su kar su dinga surutu da hayaniya domin shi patient baya buƙatan hayaniya.
Ta.
Eh, da Allah sai a kiyaye.
To likita, mun gode.
Yawwa. Mu je ko?
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Ashe kina tafe. Ɗazun nan Saliha ta zo neman ki. Kin ga ko yanda Saliha ta bi ta rami? Ta shiga wani hali wanda ban gane yarinyar nan ba, me yake damun yarinyar nan haka?
Umma, ai haƙƙi ba zai bar ta ba. Yanzu haka Faruk yana gadon asibiti a kwance.
Lallai abu ya girma.
Kanta ta yi wa, babu irin shawarar da ban bata ba Umma. Amma ta ƙi bi.
Allah kiyaye gaba.
Umma, kawo na taya ki.
Ke kin ce kin gaji, bari kawai na ƙara samu.
So na ga kina aiki ba ni.
Kai.
Kawo Umma. Ai ni zan yi.
To Allah dai ya miki albarka.
Aminu, lafiya?
Umma, ba lafiya ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me yake faruwa kuma?
Faruk a kwantar a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya jikin nasa yanzu?
Kin san Tun lokacin da suka samu matsala da Salaha har yanzu to abun ne rasa gane ma kan abun.
Wannan yarinya bata kyauta ba. Bata yi ma yaron nan adalci ba. Bata kyauta ba. Yanzu menene haka? Fi sabilillahi. Yanzu ya jikin nasu yake?
To, da sauƙi dai za a ce, amma yanzu haka ma daga kemis nake. Maganin kusan 11,000 na siya masa, amma sai da na bawa mai kemis ɗin wayata sannan ya yadda ya bani magani. Shi ne ma na ce bari in zo ko za a samu kuɗin a gurin ki, kin ga sai in kai in karɓo.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Wallahi ka gani. Yanzu Aminu kai nake jira ka shigo wai ka ban 2,000 in ba mu asibiti siyo min barkono a kasuwa. Ganin baka zo ba tun da ka fita da plus a gidan nan baka shigo ba sai yanzu. Shi ne nace mata ta siyo min barkonon in ta dawo sai in karɓa in ba in kai. To kuma gashi ka zo min da wani zance da.
Mi addu'a kada mu dinga kasala. A sannu sannu za mu samu jamala.
Samu rashi na rabu ne, kuma yana gunsa ne, mai addu'a baya taɓewa ya yi jiran lokaci.
Ruɗaɗɗiyar zuciya. Masoyi daban, wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba
Ka sake kiranta a waya, ba na son mu je zaman to bata zama ready ba ko?
Honey, ina ta kira ya ƙi shiga, amma bari in sake kira in gani.
Sake gwadawa, ba na son mu je mu ta jira wallahi ba na so.
Yawwa ta shiga. Assalamu alaikum. A haba, ni da ni ta kiran numban ki gani nan. Muna kusa da ku ma mun zo gab daidai layin ku, Alhaji yana ta in kira ki kar mu zo ba nan. Ok to ga mu nan zuwa. Ni da Alhaji ne. To shikenan ba da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Daga daga.
Alhaji. Subhanallah.
Soyayya ta gaskiya mai bai ci a wahal da shi ba, ko kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba.
Kuna zaune? Yawwa. Kuna zaune tun ɗazu ta ce miki wani abu ne?
Ina fa ta yi? Ruwan ma gashi nan ta kasa sha.
Baiwar Allah.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Na fahimci duk inda kike akwai damuwa a tattare da ke. Ki daure ki mana magana. Ta haka ne za mu gano ta wace hanya za mu bi mu taimaka miki.
Ba na jin za ku iya taimako na.
Shi masani ne na da abin da aka kulla. Mi addu'a kada mu dinga
Idan da kun san ko ni wace ce da kuma abin da na aikata, da abu ne mafi sauƙi ku bi ta kaina da mota. Ni sunana Salaha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haba baiwa Allah, yanzu kamar ke kina budurwa. Wannan botikin ai akwai nauyi. Duk yaran da suke area nan ki ɗora musu ruwan nan su kai miki gida mana. Ai girman ki ya wuce haka. Ko kuma ni ki sa in ɗauka in kai miki har inda kike so.
A'a, ai ni na ga zan iya saboda ina da buƙatar sa.
Da za ki bani dama in ɗauki ruwan nan in kai miki.
A haba malam, daga haɗuwa kuma sai ka ce za ka ɗaukar min ruwa, ka bar shi kawai zan ɗauka.
Ina so ki bani dama domin ina da wata takara da nake nema.
Wace takara kenan?
Zan gaya miki, amma ki bani dama in ɗauka in kai miki har gida sannan sai in gaya miki.
To, bismillah.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
To mu je. Amma fa kin yi ƙoƙari. Saboda botikin nan akwai nauyi.
Ba laifi.
Wallahi Allah ba zai yi ba. Ba za ki haɗa ni da Allah da Annabi in baki kaya kuma biyan kuɗi ya zama fitina ba.
Na ce miki ki yi haƙuri, zan baki, zan baki, kin ƙi. To in dai kin ga abin ɗauka a gidan nan, ɗauki na kuɗin ki. Ni fa duk inda aka je abin da na faɗa yanzu shi zan maimaita.
Haka kika ce? Wallahi idan baki aiko min kuɗi na ba zuwa nan gaba, wallahi hukuma ce za ta shiga tsakaninmu.
Yana tare da Allah. Shi masani ne na da abin da aka kulla.
Kai, kai ma dai Faruk, ina ka je ne haka? Tun ɗazu ina cikin gida ina ta faman jiran ka.
Kai dai abokina, tunda na dawo ai sai kai haƙuri.
Haƙuri ni kan wannan ya zame min dole, amma duba wannan ba shin ina ka je?
Kai, kai dai nake gaya ma na zo ma da wani daɗaɗɗen labari.
Ah, saboda Allah a kawai bai samu.
A daɗi da kai akwai ƙaguwa wajen jin labari.
Ai, kai dai.
Mu kutsa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Wallahi tallahi.
Ai ina fita na ganki.
Kai, umma mun gaji wallahi. Umma na akwai abincin nan ne?
Akwai abincin. Bari in je in zubo muku 'ya'yan nan.
Umma tana yi na wallahi.
To ba dole in ji da ku ba 'ya'yan nan. Ai ku ne gata na.
Cewa ne ki wanke wa'annan kofunan da wa'annan da ke ba na son ganin ƙura. Amin wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa baba.
Yawa, sannu ko? Yawa. Ga wannan ko?
Kai malam, kwana biyu sai in ga garin kwaki. Me yake faruwa ne?
Abin da Allah ya hore min kenan.
Sala. Ku kwaɗa ku ci da babanku, ba zan iya rayuwar kwaki ba.
Zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Wani hannun ga Allah baiwa a sona ya duba. Kana shan wuya a cikin
Amma fa Saliha, kin san ba kowace matsala kuɗi yake magancewa ba ko?
Ke! Har wace ce ke a garin nan dan na ce ina son ki, za ki dinga wani gwada wa mutane girman kai?
Kai dan Allah Magaji, me haka?
Ke! Rufe mana baki, munafukar banza, munafukar wofi, ba ta yake ziga ta ba.
Magaji, ni ce munafuka?
Eh, an faɗa ke ce munafuka, ko za ki yi wani abu ne?
Kin ga dakata Bilkisu. Ba dai ni kake so ka ji amsa daga gare ni ba?
To na faɗa ba na son ka, na tsane ka.
Ke dan ma na taimaka miki na ce ina son ki. Talakawa da ke za ki gaya mun wai kin tsane ni.
Na dai ji ko ma dai 'yar ɓeran masallaci ce, na faɗa ba na son ka, na tsane ka.
Alaikum salam, Hajiya.
Barka dai. Alhamdulillahi. Kaya sun gama haɗuwa ko?
Ai Hajiya, ba kya da matsala. Gari gari in dai kika sa a tura maki kaya ko a ina ne a faɗin Najeriya, insha Allah za a tura maki kayan ki, ba kya da matsala. Dan ko baki zo ba ma, nan ba matsala, za a tura maki kayan ki.
Kai, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na san wallahi bani da matsala da ku a duk inda nake. Idan na turo muku kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci kayana zai ishe ni har gida.
Wannan gaskiya ne, Hajiya.
Tabbas wannan haka yake. Ina masu siyan sari ko kuma masu siya domin bukukuwa? Maza ku garzayo shago Alhaji Sabi'u Jaji Maji da ke number 21E Bello Road, gidan Balakoki, shop number 5 da ke garin Kano, ko kuma ku same mu akan number waya kamar haka: 080 22 19 04 37. Ga wanda suka yi oda kuwa, muna iya kai muku kayan ku a duk inda kuke, kamar su Yobe, Kaduna, Zamfara, Kano, Sokoto, Katsina, Jos, Jigawa da kuma jihar Bauchi. Maza ku garzayo shagon Alhaji Sabi'u Jajimaji domin siyan kayan drinks na gida Najeriya, kai har ma da na ƙasashen waje. A nan ne kaɗai za a share muku kukan. Muna alfahari da ku.